Assalamu alaikum masu sauraron. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Na je gida na nuna ma ya Amina tsarabar da suka bani. Dan da zan fito Anty Amarya ta ji zan wuce ta ɗauko min wani set ɗin turare mai ƙamshi. Ummi ce bata ban komai ba a cikinsu. Sai can muna hira na ce, "Ya Amina, kin san wai mama cewa ta in shirya gobe in bi mijin Buzuwa da Buzuwar don za su koma?" Da sauri ta ce, "Mene?" Na ce, "Wallahi, da ban yi niyyar bin su ba, amma tun da ta nuna ba ta son hakan, zan bi su ɗin in ga yadda za ta yi da ni a hanya. Ni dai wannan zuwan wai da me ya zo mana haka ne? Da tarihin Buzuwa ko da me? Yanzu ke bin su ɗin zaki, ba za ki haƙura ki bi motar kasuwa ba?" Dan mama ne kawai zan bi su kada in ba ta kunya, tunda tana son gwada musu ikonta ne a kansu da kuma ita Buzuwar zan tafi. Da yamma sosai na fito zan shiga gari in karɓo ɗinki na da na kai. Ina fitowa bakin gate sai ga motar shi tun daga nesa. Na kawar da kaina don ban san wanda ke cikin motar ba. Sun kawo kusa da ni na gane su ne. Na watsa mai harara na kawar da kaina. Yusuf, wace ce wannan yarinyar wai da nake gani a gurin mama? Yarinyar ba ta da kunya, ko yanzu baka ga wata harara da ta watsa mana ba? Kullum shi take min fa har a falon mama da muke haɗuwa. Dariya Yusuf ɗin ya ce, "Amma kuma tana da kyau gaskiya, ko da yake kai yanzu ba ka ganin kyawun mace, ga ka da Buzuwa a gidanka." Wai Yusuf, me ya kawo wannan magana haka? Daga tambayar ka yarinya idan baka san ta ba ka ce kawai baka san ta ba. Dariya Yusuf ɗin ya ce, "Kai kenan da an ga mace mai kyau ka ce kada a yi magana. Wallahi yarinyar ta haɗu sosai, shi yasa take da jan aji da yawa. Nafisa ta yi wa rashin kunya a gidana. Ka sani kuma kake wannan magana?" Ya ce, "A'a." Suka dai yi wa juna. Ta zage ta ta rama. Don uba bai fi uba ba. Matsalar Nafisa ta ce. Matsalar Nafisa ita ce kowa za ta juya don tana taƙama mijinta na da kuɗi. Ka ji dai abin da yarinyar ta ce mata ai. Ba ta zo roƙo wurinku ba, zumunci ya kawo ta. So ta yi ka kama mata ku yi wa 'yar mutane cin mutunci a banza. Ya ce, "Ai dan na ganta a wurin mama ne ya sa na ƙyale ta. Amma da ba zan yarda ta shigo min gida ta yi min tijara ba. For what? Matarka ce 'yar cin mutunci ai." Ya furzo iska daga bakin shi ya ce, "Matsalar ta kenan wallahi. Ina tsawatar mata ta bari kenan ma. Yanzu dai kun kori Fati kun huta, ta bar muku gidan." Ya ce, "Ta dai kori kanta, amma ni ban kore ta ba. Ai ban san irin Fati ba wallahi." Ban dai san irin ka ba malam. Buzuwa ta hana ka ba Fati da yara haƙƙinsu. Kai kuma ka biye mata. Ranar fa a gaban kowa ta ɓamɓare hannun Fati a jikinka. Kuma ka yarda. Wallahi idan za ka yi ma kanka faɗa ka yi. Tun baka makara ba. Kana ganin su Affan idan suka girma suka ga kana wa uwarsu haka za ka ji daɗin su ne? Kai wa kanka faɗa wallahi akan Buzuwar nan, kada ka tashi ranar lahira da ɓari shanyayye. Bugu ya kai ma abokin nashi ya ce, "Allah man, abin da aka ce yana samun masu karkata gun mace ɗaya kenan. Na faɗa maka tun farko ban yarda da ita ba. Yanzu ka ji abin da Hajiya ta faɗa mana rannan." Nisawa ya ce, "Ai Fati ta riga da ta haɗa ni da su, har baba fushi yake da ni a gidan da sauran 'yan uwa." Yusuf ya ce, "Buzuwarka kuma tana jin daɗi ba, ta kori 'yar masu gida an bar mata gida, tana yadda take so ita kaɗai. Ta yi hankali wallahi da iyayen nan namu." Shiru yana nazarin maganar abokin nashi, bai ce komai ba. Sai can ya ce, "Ka san Hajiya don jan magana cewa ta yi gobe da wannan yarinyar za mu yi tafiya?" Ina? Yusuf ya tambaya da sauri ya ce, "Wai Abuja za mu tafi, a can take. A can take. A can take." Ya ce, "Nawa wanda idonta yake a buɗe haka ba ta da tsoro da ganin ta ai." Na karɓo ɗinkina na dawo na shirya kayana. Bayan na gama komai na zauna ina tunanin yadda tafiyar mu zai kaya a goben. Ya Amina ta ban abin da za ta bani, ta ja min kunne. Don Allah kada in kula Buzuwa har mu isa. Na ce ni ina ruwana da ita, su dai kai ni su sauke kawai. Da safe ya Amina ta tada ni. Da wuri na shirya, jira na kawai nake a ce in fito mu tafi.
Ya Amina ta ce in ɗauki jakata da sauran kayana in je da su gidan su Momi. Na ce ai wannan ya zama tonon asiri haka. Na mai Ni ma da su ni na yi mai da su in wuce. Na yi mai da su idan haka ne dole ta ƙyale ni don ba yadda za ta yi da ni. Na gama komai har da karyawa ya Amina ta sa ni da safe don tafiyar da za mu yi ɗin. Can sai ga su Binta sun shigo wai in fito da kayana, ga su Buzuwa nan sun fito suna ciki suna sallamar su. Suna sallamar su mama za su biyo nan su ɗauke ni in ji mama. Tashi ne na fara fito da kayana waje suna taya ni fitarwa ƙofar gida. Sai ko ga motar su ya tsaya suna baya da shi da Buzuwa. Gaba zan zauna da ni da direban su. Ina jin ya Amina tana gaida su. Tana gaida su Binta ta buɗe min na shiga duk da ƙamshin turaren su. Amma nawa ya karaɗe motar har na shiga na zauna ban yi musu magana ba. Ina ɗaga wa su Amina hannu muka tafi. Tsayawa suka yi suna bin motar da kallo. Binta ta ce yau akwai tafiya a wurin nan. Ji fa yadda Anty Nafisa ke cika tana batsewa kamar ta fashe. Zainab ta ce suna daidai da Kadi ai. Ta fi ta iskanci daidai za su yi a motar. Ni ko sai da aka fara tafiya na ɗan jiyo na ce da su ina kwanan ku. Murya can ciki bai fita ba. Ina ƙoƙarin cire earpiece ɗina na sa a kunnuwana tare da saka ƙira'a a wayar na lumshe idanuwa a hankali. Ban ƙara bi ta kansu ba kuma. Tun ina bi sai ɗan barci ya ɗauke ni ina yi ina farkawa. Na gyara zama tare da ɗan satar kallon su ta ƙarƙashin idanuwana. Na ga yadda suka zauna manne da junansu. Sai dai aiki yake a laptop ɗin shi. Ita kuma tana gyangyaɗi daga zaunen da yake lafiyayyun motoci ne. Kafin wani lokaci har mun kusa isa Abuja. Direba ya yi wa magana ya tambaye ni ina za a sauke ni. Ya juyo idanuwa suna limshe ya ɗan taɓa seat ɗin na buɗe ido tare da cewa earpiece ɗin da ke a kunne na ya ce yallaɓai ya ce a ina za a sauke ki ne? A hostel nake zaune na ba shi amsa ya juya gun ogan nashi yana faɗa mai abin da na ce mai. Bai ƙara magana ba har muka shiga gari. Ban ankara ba sai na ga suna shiga jerin gidajen da ke Aso Rock. A wani gida motar ta danna kai suka shiga, ƙaton gida ne mai wani babban gate. Ginin gidan sai mutum ya ce a Turai yake. Sai lokacin na cire earpiece ɗin kunne na, na ji Buzuwa na faɗin ita a ina za a sauke ta. Ban ji me mijin ya faɗa mata ba, ni dai ban fita a motar ba. Su kuma sun shige ko godiya ban musu ba. Direba ya shigar musu da kayan ciki, ni dai sai bin gidan nake da kallo a raina na ce shi yasa yake abin da ya ga dama. Ashe ya san abin da ya taka. Ga wasu manyan motoci guda uku a fake, wata ƙatuwar jeep ta ɗauke min hankali har ina satar kallonta a wurin. Motar sai sheƙi take tana ɗaukar ido da ganinta sabuwa ce. Sai dai ga daular duniya. Sai dai ga daular duniya matashi da shi amma ya kasa auren 'yar ƙasarmu su ci arziki a tare sai wata bare ce. Buzaye ne na gani na ga suna fitowa da ganin su ka san 'yan uwan Buzuwa ce. Ba sai an faɗi ba na ce mijin Hausa kenan. Inuwar giginya na nesa ka more ka. Direba ne ya fito tare da wani ɗan saurayi buzu a bayan shi yana ɗauke da tire da drinks ya ce gashi mai gida ya ce a kawo miki. No, na gode. Na faɗa tare da juyawa da kaina gefe. A can cikin gida kuwa fitina ne tsakanin Buzuwa da mijinta. Wai sai dai in shiga motar haya a kai ni hostel. Ba ta yarda ya wuce su sauke ni ba. Dole ya sa direba ya kai ni sai ya dawo ya kai shi ofis daga baya. Mun kama hanya direba ke cewa kai matar oga akwai kishi. Yanzu haka ta riƙe shi ne ciki wai bata yarda ya fito a tafi kai ki da shi ba. Murmushi ne na ce mahaukaciyar banza kawai. Ita ke nata haukar ni ko a jikina. Ya ce na yi mamakin yadda ta yarda aka ɗauke ki ai. Na san shi take ma fushi har muka zo ba shiri a tsakaninsu. Surutun nashi ya ishe ni don haka na kawar da kaina gefe kamar ina kallon titi. Dan abokin gulma yake nema da alama. Ganin na ƙyale shi shi ma ya ja bakin shi ya yi shiru har muka isa gidan da nake. Ba a cikin hostel ba sai dai gida ne na haya da 'yan makaranta ke kamawa. Direba shi ya taimaka min da kayana har zuwa bakin gidan namu ya shigar min da su. Sai dai bai shiga ciki ba kuɗi ya miƙo min ya ce gashi oga ya ce idan na sauke ki in baki. Ɗan jim ne kamar ba zan karɓa ba sai dai na sa hannu na karɓa tare da faɗin ka ce na gode. Sai dai ban faye karɓar irin kyautar nan ba balle. Sai dai ban fiye karɓar irin kyautar nan ba. Kallo na yayi ganin na fara jan trolley ɗina ya sa shi wucewa yana mamaki na a ranshi. Ɗakina na buɗe wanda mijin ya Amina ne ya kama min haya. Ɗaki ne ciki da falo da banɗaki a cikinsa. Sai in mutum zai ɗan yi girki daga waje. Haka ɗakunan suke a jere har 100 da wani abu.
Ɗakin ya yi ƙura don sati 5 ɗin da na yi ba na ciki. Daga ƙofar na ajiye kayan da na dawo da shi. Na fara gyara ɗakin tukun, sai da na sharo ko'ina na ɗakin. Na mayar da komai yadda nake son shi na fito. Ba zan iya fita ba, haka ya sa na kwanta don in sauke gajiyar da ke jikina a lokacin. Ba wanda ya san na dawo. Don haka na rufe ƙofa na kwanta abina, sai barci mai nauyi ya ɗauke ni. A cikin barci sai gashi wai mun yi mummunan faɗa da Buzuwa, mijin kuma yana tsaye yana kallon mu. Bai yi magana ba. Farkawa dai don kiran wayana da ake yi, na laluba wayar da ƙyar saboda barci da ya ci idona. Ya Amina ce ta kira ni. Ina ɗauka na ji muryarta tana cewa, ina kika shiga ne haka, waya na ta ƙara baki ɗauka ba. Cikin murya mai bacci na ce, wallahi barci nake yi anti. Ta ce yaya kuka sauka shine ko ki kira ni hankali na ya kwanta? Na ce wallahi lafiya ƙalau muka sauka. Ta ce ba dai wani matsala ko ke da buzuwarki? Na ja guntun tsaki na ce suna can gidansu muka sauke su, direban su ya kawo ni hostel. Ni komai bai haɗa mu ba a motar bayan gaisuwa. Ta ce to bari in bar ki ki huta, anjima zan kira su. Anjima zan kira, na ga yanzu barci ya ci ƙarfinki. Na ce ai na tashi, yunwa ma nake ji yanzu. Ta ce to ki samu abin da kika ci, kin san kina da ulcer. Na ce yanzu zan tashi. Ba ki sayo komai ba ma kenan? Na ce yau na gaji ne anti, ba zan iya zuwa ko ina ba. Sai dai gobe idan na fito lecture. Allah ya kai mu, ta ce, muka kashe waya. Ina jin daɗin ‘yar uwata sosai saboda kulawar da take bani na musamman. Shi yasa ni ma nake mata komai kamar ita ta haife ni. Mafarkin da na yi ne ya faɗo min a raina lokaci guda yake dawo min. Ɗan dariya ne na ce ikon Allah, wannan buzuwar kamar mayya ta tsaya min a rai haka. Sai a lokacin kuɗin da direban nan ya bani ya faɗo min a raina. Na jawo jakata daga kwancen na ƙirga kuɗin. Ido na zaro, ganin har 50,000 ya bani, na ce wannan ya san zafin kuɗi kuwa. Yanayin damuna yanayi ne mai cike da albarka, yayin da ɓangare guda yake burge al'umma. Ko babu komai yanayin da damunar kan haddasa wa jama'a sha'awarta, saboda ire-iren abin da damunar kan zo wa jama'a da shi. Musamman nan Abuja da ba noma suke ba, amma yanayi yana ƙawatar da jama'ar cikinta. Yayin da damuna ta fara miƙewa za ka ga tsirrai iri daban-daban da ke ƙara ƙawata garin. Wannan yanayin yakan saukar min da nishaɗi sosai, musamman idan na ga garin ya gauraye da hadari. Ka san ba wuya ruwa ya sauko musu. Yau ma na fito daga aji kenan na ga yanayin garin ya sauya, na san ba mu nisa da samun ruwan sama ba kenan, kusan kwana 6 kenan ana zuga mana ruwa a irin wannan lokacin. Tafe nake a hankali nake takawa daga cikin harabar makaranta zuwa hanyar da zai fitar da ni daga cikin makarantar. Sai dai zuciyata cike yake da tunanin rashin kuɗin da ban samu fita zuwa turawa daɗi ba har yau. Ko da zan fito hadari ko ruwa zai tare ni, gashi ba na son in yi missing ɗin lecture da safe. Abu biyu ne yake damuna yanzu, yunwa da tunanin dadinmu, saboda ban ci komai ba tun da safe da na fito. Don yau ma na makara ban tsaya na karya ba. Saboda nacin karatu da nake da shi a raina, don ko da dare haka nakan raba dare ina karatu ni kaɗai a ɗaki. Sai na gaji zan ɗan taɓa barci, asubar farko kuma in tashi in fara nafila. Ina kusanta kaina ga Allah. Idan na gama kuma karatu zan ɗan dasa a wurin. Sai zuwa haskawar gari zan tashi in yi wanka in karya in kama hanyar shiga cikin makaranta. Yau sai aka samu akasi, na makara ban tashi da wuri ba har rana ya fito. Hakan ne ya hana ni tsayawa in karya. Wannan tsarin da na ɗauka yana matuƙar wahal da ni. Amma ni a ganina shi ne daidai, don iyakacin abin da ya kawo ni kenan a garin. Idan ban yi ba me zan yi? Domin karatu na bar gidanmu, na bar dangina da kowa nawa a gida na zo nan. Idan ban mai da hankali ba me zan yi? Sai shiririta kenan kamar yadda na ga sauran ɗalibai suna yi. Don a ganina karatun shi ya zamar min dole, da shi na dogara, da shi nake saka ran samun ci gaban rayuwata da na iyayena a nan gaba. Burina ne, burin iyayena ne da 'yan uwana ya ta'allaka ne a kan karatun. Don haka babu dalilin da zai sa in zauna ina wasa da shi. Nakan zauna in dinga tunanin yadda nake ganin wasu ɗalibai suna wasa da damarsu ta hanyar zubar da abin da ya kawo su. Sai in ringa mamakin su ina tausaya musu. Don na yi imani da cewa suna cutar da kansu ne, sun kuma ha'inci iyayen da suka turo su karatu. Ire-irensu ga su nan da yawa, sai yadda suke so suke yi a cikin makaranta.
Kwata-kwata ba su damu da karatun ba sai idan jarabawa ya zo ne ido ya raina fata. Duk da dai wasunsu su ne suke damuwa da hakan. Wasu ko iyayensu ko samarinsu suna musu hanya su haye. Ire-iren tunanin da nake yi kenan ina tafiya saman dogon titin da zai sada ni da gidajen da muke ciki. Ido na zuba wata danƙarerriyar motar jeep da ke nufo inda nake a hankali. Ba za ka gane wanda ke cikin motar ba. Ɗan glasses ɗin motar ya kasance masu duhu, ba ka gane na cikin motar. Balle ma wa na sani ne a nan. Ta gefen ido nake kallon motar har zuwa lokacin da motar ta yi gaba kaɗan da ni. Ta tsaya a gabana, ban ɗauki komai a raina ba. Don a ganina wani abun mai shi ya tsaya yi. Na zo zan wuce motar ne na ji muryar kamar wanda na sani yana cewa 'yar garinmu, yanzu nake tunaninki da hanya ya biyo da ni ta wurinku. Na ɗan shaida muryar mai shi da na ya sa ni sakin ɗan murmushi kaɗan, na ce kai ne kuma yau a wurin namu? Ya ce wallahi aiki ya biyo da ni ta nan ɗin kuma ashe da rabon ganinki. Murmushi dai na fara gaida shi, ya amsa yana faɗin am Khadija ko? Na ce i, ashe baka manta da sunan 'yar garin naku ba dai. Murmushi ya ce ina zan manta da 'yar mama, baki tambaye ni mijin buzuwa ba yau. Murmushi na ƙara yi na ce ka ce dai muskilin mijin buzuwa. Ya ce kin ƙara masa inkiya kenan. Na ce shi ne daidai da shi ai. Suna lafiya ko ya labarin gida, ko da yake muna waya da su Binta ma. Na san suna lafiya, ko da yake ta ce ama mama rasuwa. Zaria ta tafi, can tun jiya za ta kwana 3 a can. Ya ce kai haba, bata ko faɗa mana ba wallahi. Wa ya rasu a can Zaria ɗin? Sai kuma ya ce kada in tsare ki a hanya don na ga kamar ba kya son hakan ke. Murmushi na ce idan hakan ya ɗauro yaya zan yi? Sai ce shigo mana in ƙarasa da ke idan ba damuwa. Na ce la ai ba wani nisa ba ne don na kusa ƙarasawa ai. Sai dai don Allah ina za ka bi don ina son sauka a bakin banki in tura kuɗi. Ya ce to shiga mana in sauke ki, ai ke ɗin ƙanwar mu ce. Na zagaya gefe ina faɗin na gode. Mun ɗan fara tafiya wayar shi ta yi tsuwa. Ya ɗaga, yaya aka yi ne mijin buzuwa? Ban ji me ya ce ba. Dan ƙarar ƙira'ar da ke tashi a motar muryar Malam Ahmad Suleiman Kano ce. Ya ce wallahi ga ni nan dawowa, sai dai kuma uzuri ya tare ni ɗin. Na haɗu da 'yar garinmu a hanya, na rage mata hanya za mu banki da ita. Wa kenan? Ya tambaya a cikin wayar. Ya ce Khadija mana. A cikin wayar ya ce Khadija wa ma? Surname ɗinki Adamu na ce mai a taƙaice. Ya ce Khadija dai ƙawar tafiyar ka ta nan. What? Yusuf, sai da ka ƙara nemo yarinyar nan? Don Allah yarinyar nan ba ta da kunya fa. Ganin Yusuf na ta dariya ya sa ni wabce wayar ina karawa a kunne na. Na je yana faɗin wannan yarinyar matsala ce wallahi, sam ba ta ganin girman babba. Na ce na kai matarka dai rashin ganin girman ɗan adam? Kai har kana da bakin faɗar hakan? Ya ce ba ki da kunya ko? Na ce ai kai kana da shi. Kada ka ƙara kirana da mara kunya wallahi. Yusuf ne ya karɓi wayar a hannuna yana dariya ya ce ka dai ji abin da ta ce, kada ka ƙara kiranta da mara kunya. Ehe. Yusuf, abin naka ya girmi sani na. Yanzu tun da har ka iya miƙa mata waya ta zage ni. Ya ce ba ta fa zage ka ba man, ina jin yadda kuka yi da ita sarai. Mun yi so ya tsaya na fita ina mai godiya, ya ce shiga ki fito, ina nan ina jiran ki har ki gama. Kin ga akwai hadari a garin sosai. Komawa zai miki wuya kuma. Na gode na ce da shi ina fita, ya ce ara min wayarki kafin ki dawo. Ɗan jim nai kamar ba zan bashi ba, sai kuma na miƙa mishi wayar na fice daga motar. Sai da na gama abin da nake yi na tabbatar da kuɗin sun shiga. Na fito lokacin har an fara yayyafi kaɗan kaɗan a gari. Yana zaune yana duba wayar shi, na dawo na same shi ina shiga ya ce har kin gama? I na ce mai ina rufo ƙofar motar. Waya na ya miƙo min na karɓa ina faɗin ka gama dubawa ne? Ya ce dama wa'azi nake dubawa a ciki. Murmushi na ɗan yi a ƙasan bakina. Lokacin aka fara ruwa mai yawa, duk da bana ganin hanyar da kyau amma na gane ba hanyar da muka fito ba ne muke bi yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.